بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan kun tuna a karatunmu na jiya, mun ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana da cewar adalcin musulunci na kowa da kowa ne, musulmi ne ko kuma ba musulmi ba ne, baki ne ko fari ne, dogo ne ko gajere ne, mace ko namiji. Adalcin musulunci ya haɗa kowa, ba ruwan shi da addininka ko launinka ko ƙabilarka ko yankin inda ka fito a duniya. Mutukar kai ne mai gaskiya, to wajibi ne alƙali ya ɗauki wannan gaskiya ya baka ita, kuma ya kare ka daga cutar azzalimai domin an yi galaba a kansu. An gane ko? Ya yi laifi, sai ya nemi, sai ya jefa wannan laifin da ya yi ga wani Bayahude domin a ci mutuncin wannan Bayahude. Allah subhanahu wa ta'ala ya tona wannan asiri, aka gane wannan musulmi shine mai laifi, aka barrantar da wannan Bayahude, aka hukunta wannan musulmin saboda abin da ya yi. Bayan ya yi laifi kuma ya jefi wani da laifi, laifi biyu ya yi. Ya yi laifi na sata, sannan kuma ya jefi wanda bai dace a jefe shi ba, wanda bai san an ta alkali, saboda mai shari'ar ɗan uwansa ne kuma shine azalimin, ya karkatar da gaskiya zuwa gare shi. Bai halatta lauya ya goyi bayan azzalimi ta yanda yake wanda aka zalunta shi zai koma azzalimin. Duk abin da aka bashi na kuɗi ko aka bashi na mukami saboda ya iya murda gaskiya, to a gobe kiyama makomarsa jahannama ce. Wannan ƙalubale ne ga alƙalai kuma ƙalubale ne ga lauyoyi, domin daga cikin aikin lauya shine idan kai laifi ka gaya masa kayi laifi, shi zai san yadda zai murɗa maganar da ya murɗa gaskiyar, ya saita ƙaryar, laifin ya koma kan wanda shi ne aka zalunta, don ya anshi kuɗi mai yawa a hannunka. Idan an san shi ma da haka ya iya wannan, to za a riƙa kiran shi, ana ba shi shari'o'i masu yawa, kuma yana an san kuɗi mai yawan gaske. To wallahi kada wannan dukiyar, kai ƙaramin lauya sabon fita, ta ja ka ka shiga cikin irin wannan yanayi na tara dukiya da suna, amma kuma ƙarshe jahannama ce makomarka. Haka alƙalin da ya san gaskiyar amma ya biye da daɗin baki da ƙarerraki da murɗa gaskiyar da lorin da shimfiɗa ainihin ƙarya kamar gaskiya daga lauyoyinsa, sai ya murɗa, sai ya rinjaye zuwa ga wannan zaƙin bakin, alhali gaskiya ta bayyana masa cewa ba haka ba ne, ya yi hukunci, to shi ma yana cikin 'yan wuta gobe kiyama. Alƙalin da ya san gaskiya ya ƙi bin gaskiyar, ya yi aiki son zuciyarsa, idan ya mutu a haka bai tuba ba, zai shiga wuta. Alƙalin da ya yi gaskiya amma cinka ya yi, zato ya yi, kirdado ya yi, hasashe ya yi, sai cinta. In an ce ina ka samu wannan gaskiya, bai san, ba zai ce Allah ba ne ya faɗa dan bai da ayar Qur'ani, ba zai ce manzon Allah ba ne ya faɗa dan bai da hadisi, ba zai ce malaman farko suka faɗa ba dan bai san littafin ba. Kawai shi da ya cinka ne, ana kiran shi mai gaskiya. To shi ma idan ya mutu yana haka bai tuba ba, shi ma dan wuta ne. Alƙali dan aljanna shine wanda zai aiki da abin da Allah ya ce a yi, ya aiki da gaskiya. Idan ya yi kuskure, Allah ya gafarta masa, kuma idan ya mutu da shiga aljanna. Shine hadisi ke gaya mana cewa qadi fil janna, qadiyani fil nar. Alƙali ɗaya ɗan aljanna, alƙali biyu ɗan wuta.
Sannan mutum ya yi duk abin da zai yi, kutun gwilar da zai ya kashe ko nawa ne, wai kada ya ji kunyar cewa ya yi rashin gaskiya, a yi masa hukunci, a kulle shi, ko a masa bulala, ko a masa haddi. Yana jin kunyar duniya amma bai jin kunyar Allah gobe kiyama. To waɗannan duk wanda yake cewa da kunyar duniya gara ta lahira, ita ma wannan magana ba musulmi mai imani bai faɗinta, domin lahira ta fi ƙarfin yaro. Lahira ta fi ƙarfin yaro. Dan a duniya in an matsa maka sai ka yi hijira ka koma wani gari, sai ka je ofishin Amurka ka ce an matsa maka, an hana ka yin abin da ka so ka yi, sai a ce an zalunce ka, human right, ga visa, ka je Amerika ka zauna ka yi abin da ya ga dama, ko ka je Europe ka zauna ka yi abin da ya ga dama. Amma a lahira idan Allah ya ce ka yi laifi, ba wani lauyan da zai ce ba ka yi laifi ba. Shine alƙalin alƙalai, Allah subhanahu wataala. Shine wanda bai buƙatan shaidar mala'iku, bai buƙatan shaidar masu shaida mutane yan wanka. A'a, shi dama ya san abin da ka aikata fiye da kai da ka aikata. Don yana yi ka aikata abu ka manta, amma shi Allah ba zai manta ba. Za mu tashi yau a aya ta 109 insha Allah ta'ala. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Allah yana magana da alƙalai, yana magana da kuma lauyoyi. Alƙali shi akan tafi cikin dare a bashi abin da za a bashi, ko masa alƙawarin abin da za a bashi idan ya karkata gaskiya zuwa ga maƙaryaci. Allah ya ce musu ha antum haula'i, ku ɗin nan da kuke irin wannan al'ada ta murda gaskiya a jingina ta ga wanda yake shi ne mai gaskiyar, wanda yake shi ne makaryacin, a ga abin da yake ai gaskiya ne, shine mai haƙƙin. To yau kuna iya yin wannan a duniya, ku sha. Alƙalai na iya yin wannan, su anshi kuɗi ko matsayi ko tsoron matsayinsu su karkata ƙarya ta zama gaskiya. Haka lauyoyi suna iya yin haka, su ma su karkata ƙarya ta zama gaskiya. To idan kuna iya yin wannan, jalaltum anhum, kuna yin wannan, kuna yin wa kuna kare masu husuma, maƙaryata, maciya amana, kuna kare su fil duniya, a cikin duniya. To Allah ce faman yujadilullah anhum yawmal qiyama. To gaya mini, gobe kiyama idan an zo shari'a gaban Allah, wani lauya ne zai zo ce ma Allah human right? Kowace ƙungiya ce, wani NGO ne zai ce a human right? Babu wanda zai tsaya ma ainihin wanda Allah ya tabbatar da cewa shi ne mara gaskiya. Wato babu wanda yake dan wuta ne wanda zai wani ya zo ce ma Allah ba dan wuta ba ne, kai kuskure a section kaza, subsection kaza, ƙaramin layi, sakin layi, lungu cikin baka, ai an ce kaza, an ce kaza. Sai Allah ce oh, ban gani ba, sai kai shiga aljanna. Allah ce ba wanda zai wannan, sai ba mai yin wannan. Saboda haka kowa ya je gaban Allah subhanahu wataala, to shi daga shi sai aikinsa kawai. Idan aikinsa mai kyau ne, Allah ya masa rahama, ya ji kansa, ya shiga aljanna. Idan aikinsa mara kyau ne, akwai haƙoƙin mutane a ciki, to ya je ya jarun a cikin jahannama, jarun cikin jahannama. Allah ba zai sa mutum cikin aljanna ba mutuƙa da akwai haƙƙin mutane a kansa wanda ya ansa da zalunci. Kai, wanda ya ansa ma ba zalunci. Misali, wanda ya je gidan attajiri ya ce da Allah ya bashi bashi, aka bashi bashi na kuɗi ko na wani abu, sai ya mutu, ya mutu shahada a filin daga a yaƙin da manzo Allah ya je, kamar a ce yaƙin Badar. Duk da haka ya yi mutuwar shahada, Allah ba zai sa shi aljanna ba sai an biya bashin nan, domin haƙƙin mutanen nan da ya ci sai ya biya.
Ko wani zai ce a'a, bashin ya dawo kaina. Sannan sai Allah ya jinkirta mishi azaba har sai ran da aka biya wannan bashin, sannan za a sa shi a cikin rahama. Wannan ba ka anshi bashi don ka biya ne, amma Allah bai baka ikon biya ba, ka mutu. Balle wanda ya aka bashi dukiyar mutane amana ya gudanar da ita, ya musu abin da suke buƙata na rayuwar yau da kullum, sai ya ƙi, sai ya cinye dukiyar nan ko ya sarrafa ta zuwa ga wani abu daban. To wannan babu wanda zai sa shi aljanna sai idan duk wanda ke da wannan haƙƙin ya ce na yafe maka. Yana yiwa gobe kiyama, wanda mun gani a hadisi ingantacce, abokanai guda biyu ana ganin su ma saboda kusanta kamar 'yan biyu ne, ashe ɗaya daga cikinsu ya zalunci ɗaya daga cikinsu. Aka tafi, Allah ya nuna mace, kai ka zalunci ɗan uwanka, amma kai da aka zalunci ka yafe masa. Ya ce, Ubangiji, in na yafe mishi ina neman one point in shiga aljanna. Sai ce, eh, kai haƙuri, in aka cire mishi one point shi kuma zai shiga wuta. Sai ce, wallahi ya Allah, ni ba zan yafe mishi ba, zan yafe. Sai Allah ya nuna masa wani gida, sai hankalin shi ya jawo zuwa wannan gidan. Sai ya ce ma Allah, wancan gidan, wancan kwatashin na waye? Ya ce na wanda ya yafe ma ɗan uwansa ne a gabana bisa ga abin da ya mishi. Ya ce na yafe mishi in shiga wancan gidan. Domin menene? Ba mafi kusa da kai irin matarka. Idan kai aure, ta fi mahaifiyarka kusa, ta fi mahaifinka, ta fi haka ko ta fi 'ya'yanka. To ita ɗin kai da ita gobe kiyama kuna gudun juna. Yawma yafirru mar'u min akhihi.
يوم ينفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yanfir ko yanfir. Haka uwa ta ga ɗanta ta ɓoye, ɗa ya ga uwarsa da mahaifan shi ya ɓoye, mahaifi ya ga ɗa da matarsa ya ɓoye, abokanai su ga juna su ɓoye mu juna. Saboda ranar nan kowa yana gudun, yana tsoron kada ya tuna abin da aka yi masa lahira ya kai ƙara wajen Allah, Allah ya hukunci da wannan hukuncin kuma ya shiga wuta. Saboda haka magana ba wasa ba ce. Allah ya ce kuna yin haka a duniya, am yakuna alaihim wakila. Wane ne ya yi laifi gobe kiyama Allah ya kara shi ya ce zo ka yi laifi iri kaza, sai lauya ya ce mishi, my lord, ni ne wakilin shi, I'm his advocate. Akwai wanda zai ce da Allah gaba zai ce ma Allah haka? Ni ne ba wanda zai, ba wanda, ba ka da lauya gobe kiyama. Shi ma lauya ta kansa yake yi. Idan yana cikin miyagun lauyoyi to wuta ce kawai da shiga, ba sauƙi. Am yakuna alaihim wakila, ko kuma wane ne zai zama wato wakilinsa? Ya ce Allah ya kira mutum ya ce a'a, wakili ce, ya Ubangiji, ni ne wakilin shi, a bashi bai iya magana ba, kurma ne, ina da ina bai iya magana ba, ni ina da fasaha, menene ake so, me yayi, me kai so ka ce zan kare shi. Ba wanda zai wannan a gobe kiyama a kotun Allah subhanahu wataala. A yatawalla amrahum wa yadhubbu anhum, babu wani wanda yake wato zai ɗauki al'amuran mutane ya ɗauki kuma matsayin shi a masa azaba wato sabanin su, babu shi. Ai la ahadun yaf'alu dhalika, babu wanda ya sayi wannan a cikin talikan bayi na Allah subhanahu wataala. Ci gaba.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Lokacin da aka yaƙin Badar, akwai kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shi Hamza, Hamza bin Abi Talib. Hamza ɗin nan ya musulunta. To sai Qurayshawa suka ce suna son a kashe shi domin shiga shi musulunci ya karya wato Bayan kafirci ya ji ma kafirci wato ciwo wanda bai warkuwa. Saboda haka maganin shine a kashe shi gaba ɗaya. Manzo Allah ya asaran dan uwa mai taya shi addinin Allah, kuma ya daina ganin dan uwansa a cikin wato kusa da shi. Shikenan sai aka ce sai a samu wani mutum baki wanda ya iya jifa, wanda bai da dangi a cikin Qurayshawa, bai da dangi a cikin Banu Hashim, bai da dangi Larabawa. Sai aka samu wannan bakin mutumin, aka ce mutumin Habasha ne, baki ne, ko mutumin Sudan. Wata lokacin Sudan da Ethiopia da Eritrea duk ƙasa ɗaya ce. Aka samu wannan bakin ya iya jifa, ya iya jifa da mashi ba kaɗan ba. Aka ce masa ba a son ya kashe kowa, kawai ya kashe Hamza kawai. Aka shiga yaƙi, yana ta yawo yana neman inda Hamza yake har ya gano inda yake. Ba zai iya shiga inda ake gwabzawa da shi ba, domin yana yiwa shi ma ya kashe shi. Daga baya ya tsaya har lokacin da ya samu target mai kyau, ya jefa mashin shi ya soki zuciyar Hamza radiyallahu anhu, a nan ya faɗi ya mutu. Manzo Allah sai sana kawo mashi gawar Hamza, cewa ya kashe shi, aka ce wannan bakin mutum ne, Habashiyun, dan Habasa. Shikenan za a ɗauki Hamza, za a ɗauki fansa yaƙin gaba. Manzo Allah ce yana so a duk da ya gan shi a kawo shi. Ana nan, ana nan, sai nadama ta kama wannan mutumin. Ya nadamar kisan da ya yi, nawa aka ce za a bashi, ba a bashi din ba, an masa alkawari na ƙarya, sannan gashi ya yi kisa, ya ƙara wutar gaba. Sai lallaba ya lallaba ya haijin har Madina ba a gan shi ba, ya rufe kanshi, ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, na zo ka gaya mini, ina so in tuba daga abin da na aikata, ni ne na kashe Hamza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bakin ciki, ya juyayi, ya tuna da abin da ya yi rashi. Nan take sai Allah ya saukar da wannan ayar da za mu karanta yanzu, da malam ya karanta yanzu. Kusan dai cewar Allah Ubangiji ne mai gafara. Allah baya son ya yi bayinsa da suka yi mashi da'a a duniya ya yi musu azaba, baya so. Shi duk wanda ya mutu da imani da shiga aljanna. Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani laifi, babba ne ko ƙarami ne, nan su malamai sun yi magana akan su, an gane ko? Wa man yaksib wa man ya'mal su'an, wanda ya aikata wani zunubi, ya su'u bihi ghairahu, wanda ke sosa zuciyar wanda aka yi ma ko dan uwan wanda aka yi ma wannan laifin, kamar an kashe Hamza dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisa yana sosa zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tuna, an gane ko? Aw yadhlim nafsahu, ko kuma yayi laifin da kanshi yake cutarwa. Shine misali kamar mutum yayi zunubi na kafirci, ya je wajen boka ko ya bokanci, ya je wajen mai aljani ko shine mai aljanin, ya je wajen mai allon ƙarfe ko kuma shine mai allon karfen, ya je wajen wani dai wani wanda yake da'awar yana da wani abu wanda Allah bai da shi. To wannan duk wanda ya wani aiki komin girman shi, babba ko ƙarami, sun mastaghfara Allah, sai ya tuba ga Allah subhanahu ta'ala, wato ya nemi Allah ya gafarta mishi, yajidullaha ghafurar rahima. Allah ce zai samu Allah yana mai gafarta masa duk abin da ya aikata, rahiman, kuma mai masa rahama gobe kiyama. Allah ba zai ƙara kallon wannan aikin ba. Allah ba kaman mutum ba ne, ba kaman ba ne. Akwai masu cewa forgive and forget. Wani yake cewa Kuma cewa forgive and don't forget. Kamar da aka ce ma wani mutum, "Forgive and forget," shi, "A'a, I will forgive but I won't forget." Zan yafe amma ba zan manta ba. To baya daga cikin ɗabi'ar mummuni wannan halin. Idan aka yi maka laifi ka yafe, to kada ka ƙara kallon wannan mutumin da laifin. To shi Allah haka yake. Idan ka nemi Allah gafara bisa ga wani aiki da kai na zunubi, komin girman shi, shine ka bauta ma gunki ko kai shirka da Allah. Idan ka ce, "Allah, astaghfirullah wa atubu ilaika, Allah, na neman ka gafarta mini kuma na tuba, ba zan ƙara yi ba," wallahi Allah zai gafarta maka komin girman aikin nan idan tsakaninka da shi ne, ba wanda zai ji. Amma idan tsakaninka da wani mutum ne, haƙƙinsa ne kake son Allah ya gafarta maka, Allah ba zai gafarta maka. Allah baya gafarta zunubin da ba haƙƙinsa ba ne. Sai wannan mutumin da ka cuta ko ka zalunta shi ne zai ce na yafe maka. Idan kai a duniya, falillahi alhamd. Amma idan ka bari aka tafi lahira, yana da wahala wani ya yafe maka zunubinsa, yana da wahala. Shi sanya do ka nemi kafin ka mutu, kafin mu mutu, duk waɗanda muka yi hulɗa da su a da da yanzu suna da rai, ko da wasa buga mashi waya: "Salamu alaikum." Alaikum salam. Malam, kwana biyu. To a yau shekara kaza. To da Allah, ka san mun zauna gari kaza da kai, mun yi aiki da kai ko mun yi kasuwanci da kai, ka bani rancen kuɗi, na baka rancen kuɗi, mun yi mu'amala ta yau da kullum. Ka san ɗan adam da rauni yake. Ina son da Allah, cikin abin da ya faru tsakana da kai wanda ni ban sani ba, a sani na ban san wani abu ba, amma dai magana ce ta yau da kullum, kar mu je gaban Allah mu tsaya. Ni dai na duk abin da kai min na gafarta maka daga baka har zuciya. Ni ma ina neman ka gafarta mini. Shi wallahi babu kuma, ni ba kai min komai ba. Ce a'a, ka yafe min dai. To wallahi mun yafe, a mun yafe mu jira. To alhamdulillah, magana ta kare. Ko me ya faru, bai halatta ka ce ma ka yafe, ka ce to kai ka gaya min laifin da kai, ni ban sani ba. Wallahi tallahi in ba gaya min laifin da ne ba, ba zan gaya maka ba. Laifin da kai ba zan yafe maka ba. Bai halatta. Da cikin laifin da abokanai suke majunansu, neman matan yan uwansu, akwai wanda zaka ce masa na neman mataka, wallahi kai haƙuri, neman mataka, shekara 2 muna tare da ita, kai haƙuri kafin zai yafi maka. Amma in ka ce masa wata ina yi wa na maka laifi, ka yafi mini, ka gafarta mini, sai ya ce ba komai, na yafi maka. Har da wannan an yafi maka. Domin duk wanda ya zina da matar makwabcinsa, bai makwabcin nan bai yafi masa ba, sai ya shiga cikin wuta. Yana cikin waɗanda Allah suka su a cikin wuta, ba zai kalle su ba, ba zai ji su ba, ba zai gafarta musu ba, suna cikin wuta har abadan abada. To wannan cin amana ko ta riga ta yawa, ta yawa a bayan duniya. Saboda haka ya kamata mu lura, kada mu yadda mu tafi da haƙƙin wani da mu, haƙƙin wani mu tafi da shi lahira. Shi sanya gara ka ci kuɗin mutum ɗaya da ka ci kuɗin mutane da yawa. Kar ka ce ai wannan kuɗin gwamnati ne, ba kuɗin kowa ba ne, zan ci. A'a, khiyana babban zunubi ne, babban laifi ne, laifi ne. A baka amana ka ci babban laifi ne. Shi sa idan ka ga ba za ka iya ba, ba za ka iya riƙe dukiyar mutane ka sarrafa ta yadda aka ce ba, ba za ka iya kare rayukan mutane ba da dukiyoyinsu, ba za ka iya kare addinin mutane da mutuncinsu ba, to ko an nemo ka an ce ka zo ka yi mulki, ka ce a ba zan iya ba, ba zan iya ba. Domin a mulkin musulunci, ka kasance mai amana bai cikin wannan. Ka kasance mai gaskiya bai cikin wannan. Akwai mai amana, mai gaskiya, amma mai rauni ne. Za a yi ta kashe mutane gaban shi bai sani ba, za a sace dukiyar ƙasar ƙarƙashin bai sani ba, ko ya sani ba zai iya hana ba, dan bai da ƙarfin zuciyar da zai hana. Ana son mutum wanda yake jajirtacce ne, wanda idan kai laifi ya kama ka sai ya karya ka, ko kuma ma ya kai ka lahira idan hukuncin da kaiwa lahira ne. Idan Allah ya ce a kashe, ya ce a kashe. In Allah ya ce a yi bulala, ya ce a yi bulala. In Allah ya ce a yanke hannu, ya ce a yanke hannu. Wannan shugaba ake so.
Amma wanda aka masa ƙara, ka ce mishi gashi an ba mu allocation na local government, an ce mana makaranta, ya gyara mana asibiti, ya mana kaza, ba abin da ya shiga shekara 4 ba abin da ya yi, mun kawo ƙararsa. Ce akwai haƙuri, shekara 4 ai ba nawa ne duka duka kada local government din. Ko haƙuri, Allah zai kawo muku wani shugaba. Wannan ba shugaba ba ne. Saboda haka Allah idan kai masa laifi, ko mun girman shi, ka neme shi ya yafe maka, zai gafarta maka. To mu ma mu kasance haka, idan an mana laifi mu gafarta, mu yafe. Ci gaba.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa man yaksib ithman, duk wanda ya aikata wani laifi wanda zai ja masa zunubi, ma ya yi laifi saboda ya ƙin abin da aka ce ya yi, shi ma ya samu wani point na zunubi. To fa inna ma yaksubu, wanda duk wanda ya tsirfanci wani laifi ya ja ma kansa zunubi saboda abin da ya aikata ko abin da ya faɗa, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. To kada ya tsammanin cewa wai Allah zai ɗauki laifin nan ya ba wani wanda bai so. A'a, laifin nan nasa ne, ba za a ɗauke shi daga gare shi ba a ba wani. Wato Allah baya ɗauke laifin wani ya ba wani don baya son sa. Allah bai son kafiri. Idan ka cuci kafiri ka yi laifi, Allah ba zai ce a tunda ban san shi ai ba komai. A kafiri na da haƙƙi akan musulmi idan ya zalunce shi. Idan an kai kotun musulmi, musulmi alƙali ya yi hukunci na ɗauri ko na kisa ko na yanke hannu akan cutar da musulmi ya yi ma kafiri, Kirista ne ko ba Yahude ne ko kuma ainihin abin nan ne, ba ma guje ne. Saboda haka wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance li'anna wabalahu alaiha, domin idan mutum ya yi tsarfanci laifi, to zunubin da ya tsarfanta a kan shi zai ja mishi halaka gobe kiyama, mutukar bai tuba ba a nan duniya. Wala ya durru gairahu, kuma ba zai ba wannan laifin shi ba zai cuci kowa ba. Idan miji ya yi laifi, laifinsa ba zai cuci matarsa ba, shi ne za a ɗauka. Kenan ashe laifi ne da ake yi yanzu a Najeriya, idan an je an samu an mutum ya laifi, an bi shi ba a gan shi ba, sai a kawo matar shi da 'ya'yansa a kulle su. Wannan laifi ne. Allah baya kama wani da laifin da wani ya aikata. Kowa abin da ya tsarfanta a kansa zai, domin yana yi wa mutum ya ce ai idan ya ji labarin an kama matarsa da 'ya'yan shi zai fito. To idan ya mutu fa? Idan mutuwa ya fa? Shi ganin a ta kulle shi ganin har abadan abada. Sannan idan ya fito, abin da aka yi masa na cin mutunci nawa za a biya su? Wannan bai halatta a yi wannan. To matsamani ma a cikin dokar Najeriya an ce idan an zo, idan miji ya yi laifi an zo ba a kai ba a kawo matarsa, ko idan mata ta laifi an zo a kawo mata ba a gani ba a kawo mijinta, ko idan uwa ta yi laifi ko uba, idan an zo kama su ba a same su ba a kama yayansu, ko idan yaya sun yi laifi idan an zo ba a gansu ba a kama iyayensu. Akwai wannan dokar a Najeriya? In akwai wannan dokar a Najeriya, to zalunci ne, dole a gyara ta. Kowa ya yi laifi, kowa tsuntsun da ya ja ruwa, an ji Bahaushe, a kansa ruwa zai kare. To haka ne. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance tun fil azal aliman, masanin abin da duk ke faruwa ne a ko'ina. Babu wani abu da zai faru ɗan ƙarami ko babba wanda Allah bai san zai faru ba. Yanzu za ka ɗauki kum ka cashi kanka, kai kum na gashinka, baka san gashi nawa ya kare ba ya zubo ƙasa, baka sani ba. Lokacin da zai faɗi ƙasa baka ji ƙarar gashin ba. To amma shi Allah ya san wani gashi ne tun kafin ya gutsure zai gutsure idan ka yi kum. Ya san kuma tafiyar saƙon nawa zai yi ko minti nawa zai yi kafin ya zo ƙasa. Ya kuma san inda zai faɗi a ƙasan nan, ya sani gashin kanka. Suna ba abin da ke faruwa da Allah bai sani ba. Hakiman, kuma duk abin da Allah ya aikata, duk abin da Allah ya aikata ko ya zartas a cikin dokarsa ko ya halitta a cikin halittunsa, Hakiman, gwani ne shi. Bari mu baku misali. Mutum ya je zai sayo mota daga Europe, new model ta wata mota sabuwa mai kyau wadda aka yi sabon yayi. Da aka zo kawo, sai aka mishi da tayoyi guda biyu a cikin container, tayoyi guda biyu, ɗaya kuma ba taya, tayoyi biyu ba taya, babu taya. Zai ansa? Ba zai ansa ba. Sai ya kira wani ya ce, na so mota daga kamfani kaza, sun kawo mini mota a cikin kwantena, sun manta sanya, ba sanya tayoyi guda biyu ba. Za a ce mishi, a'a, haka wannan haka aka tuka wannan mota ba taya? Ya ansa? Zai ba. To amma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta, ya halicci yaro ba idanu, ko yarinya ba fata kunnuwa, ko ya yi baki ba yanka ba ya fito, ko hanci a doɗe ko babu hancin gaba ɗaya, idan an gane me yake cewa subhanallah, Allahu akbar, sai a ƙara girmama Allah subhanahu wataala. Ba za a ce Allah ya yi, Allah ya abin nan ba, yanzu ya manta yadda yake halitta mutane. Ba za a faɗa ba, saboda duk abin da Allah ya yi abu ne mai kyau. Ba ku gani idan an haifi yara guda biyu a manne ko uku a manne, yadda duk duniya take kallon wannan abin, kowa na so ya zo ya gwada ilimin shi. Ya aka yi mutum uku da zuciya ɗaya? Ya aka yi mutum uku da kafa guda biyu, ƙirji daban-daban? Ya aka yi haka? Wannan gwaninta ce wadda Allah ya nuna mana ta abin da ya halitta wanda ba mu saba gani ba. Ci gaba, malam.
يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا، ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
To akwai wani laifi kuma wanda yake laifi ne akan laifi, wanda kullum ana muna ganin shi yana faruwa a tsakaninmu, musamman mutumin da yake neman mata. So da yawa za a kawo masa jariri a ce wannan ɗanka ne saboda kai ne kake bi na. Ko kuma a zo a ce masa ga wannan ɗan shi ne, shi bai san wannan matar ba, bai taɓa yin zina ba ma, watakila bai taɓa yin zina ba. Ta ce a'a, shi ne yake zina da ni har na samu wannan cikin, ban san kowane namiji ba a duniyan nan sai shi na sani. Ya zai ce ba shi ba ne? Da hujjoji, ba da science ba, domin ba a zuwa kotun musulunci da science kamar DNA. Ba a gwada DNA a musulunci, domin sau da yawa za a gwada DNA sai a gane cewa 'ya'yan ma da suke ke ganin 'ya'yansa ne ba nashi ba ne gaba ɗaya. Don an yi wannan case ɗin, mutum yana zargin matarsa tana bin wani, har ya kama su, ya ce to a je a gwada, wannan ɗan ba nashi ba ne. Aka je a gwada, aka ce ba gaskiya ɗan nan ba naka ba ne. Sauran 'ya'yan ma da aka haifa maka shekara 20 da suka wuce su ma ba 'ya'yanka ba ne. Ya zai yi? Saboda ba musulunci baya son tonon asiri. Duk abin da ba za a iya kawowa da shaida ba, sai a bar hukuncin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba an san bidiyo, mutum biyu suna zina, ka ɗauki bidiyon su ka kai kotu ka ce ga su suna zina, bai zama hujja a musulunci. Voice, wannan muryar ka ce kayi waya waje kaza, ga muryar ka, ka ce ai kaza, a kashe wane, musulunci ba zai anshi wannan ba. Domin yanzu an gane cewar za a iya sa maka magana irin taka baka faɗa ba, magana irin taka da yadda kake magana da ingina ko ba ingina, gashi kana bakinka na inginar amma ba kai ba ne, hotonka ne aka sarrafa shi da wannan da wata magana da ta kamata taka, da wani injin ya ɗauki samfurin magana ka, aka yi maganar ya juya ta ya maida. Ni ɗin nan wata rana An taɓa kira na a waya, za a yi min interview a BBC London, sashen Turanci. Na ce ba zan yi magana ba. Suka ce ba komai, me yasa ba su magana? Ce ina jin tsoron rayuwata, ba zan yi magana ba. Suka ce babu komai, za mu canza muryarka, za mu canza muryarka. Na ce to ai idan na ka canza muryata, abinda zan faɗa an san ba wanda ya san wannan sai ni. Saboda har yanzu ina cikin haɗari, ba zan yi magana ba, ba zan yi magana ba. Saboda haka duk wannan technology din aje shi ake gefe guda, sai a yi magana da shaida kawai. To wanda ya man yaksibu khati'atan, duk wanda yayi wani zainibi, babba ne ko ƙarami ne, anan mala ya kawo ƙaramin zunubi, khati'a. Wato kamar misali abin nan, mutum ya kashe wani bisa kuskure, kuskure, khati'a, wato mutum ya kuskure, au ithman, ko ya aikata wani zunubi wanda yake katon zunubi ne. Nan guda biyu ne, akwai khati'a, akwai zunubi, azam. Shi wannan zunubin da ake magana khati'a, so da yawa ba a shirya yin shi, kawai zuwa yake yi, sai ka samu kanka a cikin laifin kawai tsundum. Kaɗan ne ake samun mutum ya ce yau zan yi abu kaza na khati'a, kaɗan ana samu. Amma zunubi sai ka shirya, sai ka yi planning, sai ka da lokaci, sai ka yi abubuwa, sannan ka je ka aikata shi. To Allah ya ce mana wanda ya laifi irin wancan wanda mutum kan samu kanshi a cikinsa bai shirya ba, da wanda ya shirya yin laifin ya aikata laifin da gangan, yana sane, ya shirya, ya duk tanajin da zai ya riga ya yi. To ya ce thumma yarmi bihi bari'a. Bayan ya yi wannan laifin sai ya ce ba shi bane ya yi laifin, wane ne ya yi laifin. Aka je aka yi kudindine shi a cikin laifin. Ana yin laifin aka ce mai Allah zo mana, ina zan zo? Ka zo waje kaza da Allah, yi sauri da Allah, muna jiran ka. Yana zuwa sai a ce ma police, yanzu mai laifin nan zai zo, bari gani. Kana bullo sai aka maka ya aka kai laifin nan yanzu yanzu nan, waɗannan mutanen su gajin yana gudana kayan kasu, kai kayan kasu. Ya ce wallahi ba ni ba ne. Ce ƙarya, kai ne, muna kallon ka daga nesa, kai ne. Sun yi laifi suka jefi wani da laifin. Laifin nan babba ne ko ƙarami ne? To Allah ya ce faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wanda duk yayi wannan ihtamala buhtanan, wato lalle ya rifanci wani gagarumi ɗirkeken makeken shishigegen laifi wanda zai iya kai shi ga wuta ya dawama a cikin ta har abadan abada. Saboda haka bayan laifin da kai, zunubin shi daban, sannan ka jefi wani da laifin, shi ma laifinsa daban. Laifi biyu, compound laifi kenan. Allah ce wannan laifin wato babban laifi ne. To buhutanan Allah ya kawo wannan buhutanan wa ithman mubinan, wato buhutanan shine ka hadisi wanda yake abin nan, a cikin hadisi wanda yake wato Allah ya maganan buhtan. Akwai hadisi wanda yake cewa a wurin karanta muku shi, inda Muslim ya rawaito hadisi nan daga Abu Hurairah, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce qala atadaruna mal ghiba, kuna so in gaya muku menene giba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. A kun san abin da aka ce mai giba? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Daga Allah sai manzon suka san abin da aka ce mai giba. Mu ba san giba ba, muna da ji ana faɗan giba, amma ba san mecece giba ba. Domin giba daban, sannan giba kuma addini kuma daban. Kamar munafiki a Hausa daban, munafiki a addini daban. Idan aka ce maka munafiki shine kai wani abin da ba a so, ko kai abin da ba gaya mutane ba, ko ka samu wani kuɗi ba gaya mutane ba, za ce ai munafiki ne ai. Ko ka kare kishiya, sai hajiyar cewa ai munafiki, kai munafiki ne. To wannan Hausa ce. Amma munafiki a addinance Kuma wani abu ne daban. Sai abubuwa guda huɗu sun haɗu. Abubuwa guda huɗu idan sun haɗu shine mutum ya zama munafiki, tantagaryen munafiki. Abu na farko, in tuna muku, kun sani, na sani. Abu na farko, ya zama makareci. Idan hadatha kadhaba, dan duk lokacin da zai magana ƙarya zai faɗa. Abu na biyu, saba alƙawari. In ya ce gani nan in the next one hour ina kusa da ku, sai awa 5 bai zo ba. Abu na uku, idan aka ba shi amana ya ci. Abu na huɗu, idan aka yi fara da shi sai ya bijire, a ta ba shi haƙuri, ce ba zai haƙuri ba, ni za a yi ma haka, mu akwai garin nan akwai wanda ya fi riga mu zuwa, mu ne asalin garin nan, mu ne kaza, mu ne kaza, ni ba zan haƙura ba. To wanda duk yake wannan shi ma yana da wani yanke na munafinci, shine munafiki a musulunci. To Allah ce kun san abin da aka ce mai giba? Suka ce ba sani ba, manzo Allah ne ya sani. Qala dhikruka akhaka bima yakrahu, bima yakrahu shine ka faɗi wani abin da dan na abokinka yake yi ko dan uwanka yake yi, idan ya ji labarin cewa an faɗi wannan abin da yake yi, ran shi ya ɓaci. Wato ka faɗi wani abu, wannan abin ba wanda ya sani sai kai. Dan uwanka na yin wani abu mara kyau, kai kada ka sani na wani aiki, ka je kana gaya mutane. To wannan shine giba, ka ci namansa kenan. Kuma Allah ya hana mu cin naman ƴan uwanmu. Ya ayyuhal ladina amanu istanibu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ce kada mai majuna giba, kada mai majuna giba, kada mai juna tonan silili. Abinda ka san ina yi mara kyau, ƙoƙarin hana ni, yi ƙoƙarin ka hana ni. Abinda na san kana yi mara kyau, in ƙoƙarin juya ka, ka daina aikatawa. Haka kamata tsakaninmu. Kar ka je ka ce a ai ba zan ganin shi da wannan dogon gemun, ai kaza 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 kaza. Wallahi tallahi, ai in kana so ka je akwai wani waje da aka shan shayin nan, ka je ƙarfe 2 dare yake fitowa, ka ga abin da zai aikata. Kar ka yi wannan. Allah ce ayuhibbu ahadakum an ya'kul lahma akhihi maitan. Shin akwai wanda ke cin, yake so ya ci naman dan uwansa maitan, dan uwansa wanda ya mutu, ya sa wuka ya yanka ya ci, ya gasa, ya dafa, ya soya, ya ci? Haka giba take, kaman kayanka dan uwanka ne ya zama mushi sannan ka ci. Ila ya sai ce afara'aita in kana fi akhi ma aqul. Sai wani ya ce manzo Allah, ya Rasulullahi, shin idan abin da nake faɗa game da wannan dan uwan nawa na laifin da yake yi, da gaske yana laifin, da gaske yayi laifin? Qala in kana fihi ma taqul, idan abin da kace akwai daga cikin halayensa, to faqad tabtafu, to lalle kayi gibarsa. Domin giba shine ka faɗi abin da mutum yake yi wanda bai son kowa ya ji. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. In ko abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ce ka faɗa, ka ƙirƙira don ka ɓata mutuncinsa, to wannan lalle ka yi masa, ka yi abin da ka ce mashi, wato ka ƙirƙiri wata ƙarya ka jingina gare shi wanda kana buƙatar ya sai ya fi maka. Qad bahattahu, wato lalle ka ci mutuncin shi da ƙaryar da ka ƙirƙira. Wannan ya nuna cewa nassi ne ƙwararro cewar mene, wato haramun ne a jefi mutum da laifin da bai aikata ba. Mun gane ko? Na yake.
Thumma yarma bihi bari'a, sannan ya jefi wanda yake bai aikin, bai laifin nan ba, to lalle ya cicciɓo wani babban laifi ya ɗora ma kansa gobe kiyama, kuma laifin nan bayyananne ne don Allah ya haramta. Na'am, ci gaba.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك عليهم من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaika, ya kai Muhammad, ka tuna cewa da ba dan fadlar Allah da ya yi maka ba, wato Allah ya yi ma manzon Allah fadla mai yawa. Idan Allah ya yi maka abu ya ambata, ya ma gori, to alama ce ta yana son ka, yana ƙaunarka, kuma girmamawa ne. Amma idan mutum ya yi maka abu da ya kai sai shi, ko a cikin mutane ya yi maka, sai ya zo na ma gori, ai wannan rigar da yake takama da ya je gidan bikin na shekara ta 3 a wurina, amma ga shi kamar yau su kai murna yake na bashi sabuwa, tsohuwar riga ce. Wannan motar da yake ja, ai wajen na ya sayi ta da kaɗan kaɗan ma, har yanzu bai gama biya na ba, kana mishi gori. Wannan haramun ne, kai ma dan wanka gori haramun ne. An gane ko? Saboda haka Allah ya ce walau la fadlullahi alayka, da ba dan Allah ya maka fadala ba ya Muhammad, wa rahmatuhu, kuma ya yi maka wata rahama ta musamman wadda bai ma kowa sai annabawa. Shi wannan rahama ita ce ba za ka iya yin laifi ba, ko kana son kai laifi ba za ka iya yi ba. Al'isma ake karanta, infallibility, infallibility. Wannan ba mai wannan sai manzanin Allah. Amma Shi'a sun ce limaman su ma suna da wannan, ba sa laifi, ba sa yin laifi. To ba mai wannan a sunna sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kadai a cikin wato al'umma nan ta ƙarshe da ya mutu ba wani wanda ke da wannan infallibility, babu shi. Lahammat ta'ifatan minhum, da ba dan wannan rahama da muka yi maka ba, da wannan fallar da muka yi maka ba, da wannan baiwa da muka yi maka ba, to waɗansu daga cikin mutanen nan munafikai musulmi suka kawo ƙarar cewa an musu sata alhali su ne ɓarayin. To da waɗannan mutanen nan sun ɓatar da kai akan ka yi hukunci da abin da ba gaskiya ba ne. Ai lahammat minhum an yadulluka, da sun yi ƙoƙarin wata su halakar da kai, su karkatar da kai, ka yi hukunci ka ba mai gaskiya wato ƙarya, ka ba mai ƙarya gaskiya. Wato shine mai an yadulluka an alqada'i bil haqqi, so ha wato su rikita maka hankalinka ka kasa gane waye mai gaskiya mara gaskiya. Wa ma yadulluna illa anfusahum. Kar ka damu, duk wanda ya ƙoƙarin ya batar da kai, ya rikita maka lissafi, ya canza gaskiya zuwa ƙarya, ya canza ƙarya zuwa gaskiya, kar ka damu da wannan. Wa ma yadurruna, wa ma yadurruna, ba za su iya, wato ba za su ci ba, su ci ba sai kawunan su. Wa ma yadurrunaka min shay, ba abin da za su iya na cutar da kai, domin Allah ya kare ka daga yin sabo. Allah ya tsare ka daga yin sabo gaba ɗaya. To wannan a matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana annabi, manzon Allah, kuma sannan alƙali. Ba wanda yake ganin cewa zai iya yin gaskiya akan wata wato shari'a da ke tsakanin shi da wani dan uwansa ko wani makwabcinsa ko wani abokinsa ko wani mutumin garin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abu idan ya rikice, manzon Allah ke kai mawa. To a wannan matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba da yin wahayi ba, Allah yakan nuna masa cewa ga mai gaskiya, ga mara gaskiya. Saboda wannan sai ya dumauta ainihin wato duk mai son kawo laifi, ya ce in baka da gaskiya fa kar ka je wajen mutumin nan, yana da aljanu suna gaya mishi.
Ba za su yana da mala'iku, yana da ubangiji wanda ke masa wahayi ba. A'a, ai ba su yadda annabin ba ne ma. Yana da kwankwamai, yana da ruhanai masu gaya mishi abin da ke faruwa, kar ku je wurin shi. An gane ko? To Allah yake cewa wa inna in wa inna wa anzalallahu alayka alkitab. Kuma kana da wani matsayi wanda Allah ya maka bayan waɗannan rahama da baiwa da ya maka, cewa ya sauka maka da littafi, kai annabinsa ne, banzansa ne. Domin annabi ana sauka mashi da wahayi don shi kaɗai ya aikata. Manzo ana aika mashi da wahayi ya aikata kuma ya kira mutane su aikata. An gane ko? Yayi sannan ya ce a yi. Amma shi annabi cewa ake kawai yi kai kadai, kada ga ma kowa, ko matarka ba a aike ta wajenta ba, ba a aike ka wajenta ba. Idan matar ta ce me kake ne, ce ina ibada kawai nake yi, ba zai ce mata Allah ne ce riƙe wannan cikin dare ba, ke ma ki riƙe yi, ba zai faɗa ba. Ba wani annabin da ya shishigi ya faɗi abin da ba ce ya faɗa ba. Gane ko? To Allah ya ce a shine littafi wal hikma, da kuma muka sannan muka sanar da kai abin da ke cikin Qur'anin. Allah ya sanar da kai hukunce hukuncen halas da haram a cikin Alqur'ani. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai, yana sanar da kai abin da baka sani ba. Wato abin da ya faru baka nan Allah ya gaya maka, abin da ya faru ba a halice ka ba lokacin nan ya gaya maka, abin da ya faru ba a haife ka ba ya gaya maka, abin da ya faru nan, abin da zai faru nan gaba a gaya maka. A shine wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai, ya sanar da kai min al-ahkam wal ghaib, ya sanar da kai hukunce hukuncen da baka sani ba, kuma ya sanar da kai abin da ke ɓoye. Wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala kai kadai kai wannan. Wa kana fadlullahi alayka azima. To da ka kaga baiwar da muka yi maka, baiwar da Allah ya yi maka, inji Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo Allah sallallahu tana da yawa ƙwarai da gaske, kuma mai girma ce, wadda bayan ya tafi ba wanda aka yi ma irin wannan, kuma ba za a yi ma kowa ba har duniya ta kare. Annabi ya tafi da manzancinsa, ya tafi da wahayinsa da ake mishi, ya tafi da matsayinsa. Ba wanda zai samu matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har duniya ta kare. To wannan manzon Allah kenan. Idan an kawo irin wannan kes wajen ma idan wajen alƙalin wannan duniyar, kuma yana son ya yi gaskiya, me ya kamata ya yi? Sai ya bincike, tsawon bincike, har ya gane abin da yake haka ne ko kuma bai gane ba. Idan alkali ya kasa gane gaskiyar abin da yake cikin wannan kes ɗin, to sai ya nemi a tara masa alƙalai, a yi musu bitar wannan laifin, su taru su fitar da hukunci, su yi ijma na fitar da hukunci. Shi kadai ba zai iya ba. Kada alkali ya yi hukuncin da shi ya fi ƙarfin shi, kada ya yi. Kada alkali ya yi hukuncin da bai san hukuncin Allah ba akan shi, kada ya yi. Kada alkali a bashi kuɗi ya juya gaskiya, kada ya yi. Kada alkali ya mushi alkawarin wani abu, ya ɗauki gaskiya ya ba mara gaskiya, ya ɗauki mai laifi ya ba mara mai gaskiya, kada ya haka. Sannan kada kuma wani gwamna ko shugaban ƙasa da ya naɗa alƙali ya ce masa wannan kes ɗin muna da interest a ciki, muna da interest a cikin wannan kes ɗin. Idan ba zai iya ba, ya resigning. In aka samu alƙalai guda 10 a Najeriya da gwamna ya ce musu wannan kes ɗin ina ciki fa, yayana ne, surikina ne, ɗana ne, ƙanina ne, shi ko shugaban ƙasa ya ce mishi a'a, wannan kes ɗin ina ciki, ya birkita kes ɗin, a ɗaure mai gaskiya, a saki makaryaci. Idan ya san ba zai iya yin gaskiya ba, to ya aje aikin nan, sai Allah ya bashi aikin da ya fi wannan. Kada ya kuskura a bashi tsoro ya canza gaskiya, ya canza hukuncin Allah, ya halatta ƙarya da haramun saboda wata duniya tashi. Za mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Akwai tambayoyi guda biyu ko uku mu ansa kafin a gama.
صلوا على النبي محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.